Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya da muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda ya Ahmad ya shigo ɗakin Hairana ya same ta, wanda har ya ciyar da ita kazar da ya so mata, ita ma kuma ta ciyar da shi. A nan ne dai har aka fara shiga shauƙin soyayya, kuma a daidai nan ne mu ma muka dakata. Yan sai ku biyo mu don jin daga inda za mu ɗora. Wannan dare ya gigita dukkan su biyun, don Ahmad ya nuna mata zallar soyayya, ita kam kasa bashi haɗin kai ta yi yanda ya dace kasancewar ta sabon shiga. Wannan ya sa ta sha wahala sosai a gunsa. Sai dai ta yi saurin gane ba abin da mijin nata baya so a jikinta, don ko ina nuna ƙaunarsa yake a gare shi. Babu inda ya Ahmad bai lashe a jikin Hairana ba. Ya nuna mata matuƙar soyayya, ya shashafa ta yadda ya kamata. Sai dai da yake ita sabon shiga ce, ta ji zafi sosai a lokacin da ya Ahmad yake shigarta, amma ya bi ta a hankali saboda gudun kai ya ji mata ciwo a jikinta. To, washe gari kallo ɗaya za ka yi mata ka san idanta baya cikin lafiya, don ya yi ja sosai. Sannan kana gani ka san ta sha kuka. Ahmad na gabanta yana lallashinta kanta tashi, don shi ya san me ya mata. Allah ya sa wannan tsohuwar da Mami ta turo ma Minatu lokacin amarcinta tana nan, don ita Ahmad din ya kira washe gari kanta ƙara ba ma Hairana kulawar da ta dace, bayan ya tabbatar bai mata illa da yawa ba, don yana cikin hankalinsa tunda ya gane ta tattala masa kanta. Hakan ya sa tausayinta ya hana shi yanda ya so, don ya yi niyyar ya mata yanda yake so da gayya. Aiko Hairana ta ji daɗin kulawar da tsohuwar ta bata, ta ji daɗin jikin nata sosai. Hakan ya sa ta dai karɓi tea ɗin da ke hannun nasa, tana auna mai hararar ƙauna. Sai ya yi murmushi da sakar mata kiss ya ce, "Ina son ki, baby na, don Allah ki zauna da ni lafiya." Ta ce, "Ina son ka, ya Ahmad, zan kuma zauna da kai lafiya." Ya ce, "Good, yanzu ina ne yake miki ciwo?" Ta ce, "Ai duk jikina, ka ɓata shi da rashin lafiya." Da sauri ya waro ido ya ce, "Ki ce yau ba ni ba fita, in zauna kawai jinyar baby na." Ta ce, "Zan so hakan sosai yayana, amma ba na son ka rasa ladanka na yau a ofis ɗinka." Ya ce, "Kullum ina samu, baby na, yau dai rana ɗaya na haƙura da shi." Jin hakan ya sa ta kwanto jikinsa za ta yi mai magana, suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon nata. Sai ya kalle ta ya ce, "Kin ga matsalar kwana ɗakin mace ko? Da ana muka kwana babu wanda zai zo yana ƙwanƙwasa mana ƙofa, don haka ba zan ƙara kwana a ɗakin ki ba." Ta ce, "Babu komai, ni zan kwana a naka ɗakin." Ta faɗi hakan da tashi a hankali ta fice. Ya bi ta da kallo. Wallahi yarinyar ta yi mai bazata, don ta yi mai daidai da tsarin matar da yake so. Direban Momi ne ya kawo musu breakfast, don Momi ta kira Minatu a waya kan ta haɗa musu breakfast ɗin, ta ce mata wai ba ta jin daɗi ne, yanzu haka a kwance take. Hairana ta karɓi komai, ta mai godiya da cewa ya gaya Momi ta huta, za ta iya yin komai ba sai ta ba kanta wahala ba. Ya ce mata to, zai gaya mata. Ahmad bai ji daɗin ƙin haɗa musu da Minatu ta yi ba, amma ko da ya je gare ta don duba lafiyar ta bai nuna mata komai ba. Haka ya koma part ɗin Hairana da niyyar san ba shi ba fita ofis a yau. Hisham ko da ya tashi bayan ya shirya kansa ya breakfast, bai ga mutuniyar tasa ba. Daga shi sai Momi ne akan dining ɗin. Yau ko daddyn su ma baya nan. Ya kalli Momi a ɗan ƙauyace ya ce, "Momi, waye ya haɗa wannan breakfast ɗin?" Ta ce, "Nuwaira ce." Ya ce, "Amma bata ci ba ko?" Ta ce, "Eh, da alama tana wani abun ne a ɗakin su. Kaga daga ita har Hannatu shiru." Yana jin haka sai ya yi saurin tashi yana cewa, "Wayyo, na manta, ta gaya min cewa ba ta jin daɗin jiya. Bari na duba ta. Bye Mommy, I love you." Ya kai ƙarshen zancen da saurin ɗaukar jakarsa da wayarsa ya bar wajen. Momi ta bi shi da kallo, ta sani sarai ƙarya ya mata don yana son ganin Nuwaira ne. Ita fa har yanzu bata daina mamakin su ba, amma ta ji daɗin hakan sosai a ranta, musamman da ta gane Nuwairan za ta ba ma Hisham ɗin kulawa da ta dace. Ta yi imani har a zuciyarta Hisham ba zai taɓa cutar da Nuwaira ba, don ba shi da wani mummunan hali. Aiko ya same su zube a kan kafet, wasu kaya ne zube a gabansu na sawa, da Tela za a kaiwa nan ko ya durƙusa a wajen ya ce, "Wallahi my aunty, yanzu ba kya ji da ni." A ɗan shagwaɓe ta ce, "To yanzu me nayi kuma?" Ya ce, "Nuna kulawarki a kaina ta yi ƙasa da yawa." Ta ce, "Mummy ce ta sa mana doka, ni da ma a ce wannan Juma'ar za a ɗaura auren namu, wallahi na zaƙu na ga mun shagala da kallon juna a kowane lokaci, muna masu hirar ƙauna." Ya ce, "Allah nutsuwa ta?" Cikin tabbatarwa kuma still a shagwaɓe. "Allah da gaske?" Ta faɗi hakan tana mai juya kanta. Hannatu ta saki baki tana kallon su, ita dai a ganewa irin tata a yanzu ta gane Nuwaira ba ta da wani wayo sosai. Dama Hairana ta sha faɗa amma bata taɓa gani ba sai yau. Ta yi imani Hisham zai fita wayo sosai. Ita a zahiri tana ganin shagwabar Hisham don shi ma ba baya ba wajen shagwaba, amma a yanzu sai ta ga Nuwaira ta fi shi. Dole su dace a soyayya, don da a ce tana da wayo sosai gaskiya zaman su ba zai yi daɗi da Hisham ba. Hisham ya sakar mata wani shege murmushi ya ce, "Wallahi anti, ina buƙatar ki nan kusa, don soyayyar ki ƙara yawo take a cikin jini na. Ganin ki kawai yana shafe kuncin zuciyata. Idan kuma magana ta shiga tsakanina da ke, jinta nake tana watsuwa a ko'ina na halittata. Don Allah ki zo mu je wajen Baba Alhaji mu sa shi gaba da magiya ya ɗaura mana aure a yau." Ya ƙara she zancen da zuba mata ido, yana son ya ga ya za ta karɓi zancen nasa. Aiko cike da farin ciki ta ce, "Da gaske yanzu idan muka je zai dai ɗaura mana auren?" Hisham ya yi shiru yana tunani, gaskiya yau ma ya ƙara tabbata ba ta da wayo sosai. Wani daɗi ne ya ƙara kama shi, gaskiya dole ya ƙara gode ma Allah don ya lura zamantakewar auren nasu da za su yi, ko zai sa ta yi mai abu ta ce ba za ta yi ba, zai iya sa ta ta mai cikin wayo da dabara. Shi dai a yanzu ya gaya mata hakan ne don ya ji me za ta ce, aiko ya ji abin da yake son ji. Amma ko da wasa ba zai je ga Baba Alhaji da sunan ya ɗaura masa aure yau ba, don idan ya yi kuskuren zuwa zai iya lallaɓa shi ya bar masa mini ita, don ya fita kowa sanin halinsa, don haka ba da shi ba. Da murmushi akan fuska sai ce, "Mai zai hana, musamman idan ke kika je kika ce ya ɗaura mana?" Takaicin Hisham kamar ya kashe Hannatu tare da tausayin Nuwaira, don haka cikin sauri ta ce, "Gaskiya Hisham kana da fitina, banda haka saura kwana nawa ne ku mallaki juna?" Hisham na jin hakan ya sauke ajiyar zuciya, ba ƙaramin jin daɗin furucin nata yi ba, ko ba komai ta da shi. Don haka cikin ladabi ya kalli Hannatun ya ce, "Da wai mu je dai anti Hannatu, wallahi muna buƙatar junanmu." Sai da Hannatu ta galla mai harara sannan ta ce, "Haƙurin dai shine yafi idan fa kun bi shawarata." Sai wani murgina kai da kallon Nuwaira ya ce, "To nutsuwata, mu haƙura kawai, amma dan Allah ki ji kaina in dinga ganin ki kullum." Nuwaira ta ce, "To kar ka damu, ina tare da kai ne ai mijina." Kiss ya sakar mata a hannu sannan ya tashi ya nemi mata bye bye da murmushin farin ciki. Ta ɗaga mai nata hannun, ita ma tana mai bye bye ɗin. Hannatu ta yi shiru kawai suna ba ta sha'awa, amma ta shiga tunanin anya Hisham ba zai yi ba Nuwaira wahala ba. Ita kuwa Minatu bayan fitar Ahmad daga sashinta bai fi da minti 2 ba sai ga Hasina ta shigo mata, kawo mata wasu magunguna ta da gaya mata yadda za ta amfani da su. Sannan ta kalle ta da taɓe baki ta ce, "Ina mamaki maza sun ƙi daina bani mamaki, wai su zauna da mace ɗaya ne ba za su zauna ba, sun fi son su yi rayuwar wahala. Yo wahala mana, tunda su kansu ba za su samu cikakkiyar nutsuwar da suke buƙata ba, amma don ɗora ma kai wahala su ce sai sun yi. Ni kin ga tafiyata, ba zan iya zama hankalina na kan kishiyarki raina na ɓaci ba." Ta kai ƙarshen zancen da saba jakarta tana mai taɓe baki. Minatu ta ce, Duk momi ita ce ta ja min wallahi. Da ta je wajen wani bokan da kila an wuce wajen, babu shi babu kasancewa da ita a jiya. Ni babban tashin hankali na ma Allah ya sa ba ta haihuwa, kar ya je ya jefa mata kwai na shiga uku." Hasina ta sheƙe da dariya ta ce, "Ai ko ya saka mata wallahi sai mun cire shi dan ubansa. Yanzu ke zama zaki ke baki fara samun 'ya'yan ba, ita ta samu ta fito ta nemi miki iskanci." Minatu ta ce, "Ke ma kin san ko giyar wake na sha ba ni ba barin wata mata da Ahmad, bare ta samu damar zuba masa 'ya'ya. Kawai gabana ne dai yake bugawa akan hakan, hankali na ya ki kwanciya tunda na gane ya kusance ta. Ke dai bari kwanakin da bokan nan ya ibar mana su cika mu ga me zai faru." Hasina bata ce mata komai ba ta fice. Minatu ta zauna shiru sama da awa 3 tana saƙa abubuwa iri-iri. Can dai da ta lura Ahmad ɗin bai da niyyar fita daga gidan yau, don ko motsinsa bata ji ba. Don haka ɗaukar wayarta ta yi ta shiga kiransa don ƙarfin hali. Lokacin Kan Hairana yana kan cinyarsa, sai shafa kan nata yake cikin so da ƙauna, tare da tuno haƙiƙaninta ta bashi farin ciki fiye da wanda Minatu ta bashi. Sam babu haɗi ma. Kallon wani fim ɗin Indiya yake na Amurkan a nan sashen Hairana da ke komai an riga da an haɗa mata tun kan ta tare. Hairana ta daɗe da yin bacci don ba ta sami yin sa yanda ya dace jiya da ba, saboda ya Ahmad kwata-kwata bai saurara mata ba. Dare guda ya shafi yana abu ɗaya. Ana cikin haka ne sai ga kiran Minatu a wayarsa wacce take nan kusa da shi. Ya ɗauka da cewa, "My dear, ya dai?" Minatu ta ja numfashi ta ce, "Normal, yau ba za ka fita ba ne?" Ya ce, "Baby ba ta jin daɗi ne, tana buƙatar kulawa ta." Ta ce, "Wace ce haka?" Ya ce, "Hairana." Sai da gaban ta ya faɗi, ta ce, "Ita ce bebin?" Ya ce, "Yes, ke my dear, ita kuma baby na. Na ba mu kowa sunanta tun daga yanzu." Nan baƙin ciki ya kama ta sosai, ta danne ta ce, "Sunaye masu daɗi, bari na barka kan na dame ka ko?" Murmushi yayi da cewa, "No, kar ki damu, dama yanzu nake son kiranki, ki zo sashi na, ina son magana da ku." "To, ina zuwa," ta faɗa mai hakan ba tare da ta kashe wayarta da yin jifa da ita, ranta a mugun ɓaci. Shi ko tashin Hairana da ce mata su je sashinsa, yana son magana da su. Tashi ta yi a hankali, ya taimaka mata, sai wani lallaɓa ta yake kamar wata mai cikin wata 9. Sai da suka isa sashin nasa, ya zauna da ita tare da kallonta kaɗan ya ce, "Wai har tafiyar ta da na canza miki?" Sai da ta rufe hannu ta ce, "Ai komai ka fa canza, my blood." Ya ce, "Zan gyara insha Allah cikin daren yau." Cikin wani yanayi ta ce, "Don Allah kar ka kula ni." Ya ce, "Dole zan kula ki, my baby, don kin ban farin ciki da tun da nake ban taɓa jin irinsa ba. Kin kula ni akan hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga lafiyata, don haka ba na son ƙara gaya min haka, don na ji haushi har zuciyata." Jin hakan ya sa ta kama hannunsa ta ce, "Ba zan ƙara ba, my blood, don Allah ka yi haƙuri, zan baka haɗin kai akan komai da kake so wanda yake farin ciki ne a gare ka." Murmushi ya sakar mata da ya mata kiss ya ce, "Kin yi min daidai, Hairana, daga ke babu wata matar Ahmad ta uku da za ta shigo gidansa." Ta ce, "Idan kuma na ganta, Allah zan karya ta, zan so ka yarda da hakan. Wallahi bani son ka da kowace ya mace idan fa aka cire Minatu." Ya ce, "Ba batun kin yarda, musamman idan na tuna yadda kika karya ni saboda tsabar kishin naki. Da gudu zan bada wannan shaidar wajen tabbatarwa da kowa ke ƙwararriya ce wajen iya karya mutane, amma daga yau bani son ki ƙara kiran Minatu da Minatu, ki bata girmanta na antinki, please." Ta ce, "To, zan dinga kiranta da Anti Minatu, hakan yayi maka?" Ya ce, "Yayi. Yau ga ko kefa." Kan ta ƙara magana sai ga Minatu ta shigo falon nasa cikin wata shegiyar shiga, riga da wando ne amma fa sun matse ta irin wannan matsewar ta bayyanar da surar mutum. Haka komai nata ya bayyana, sai ta yane kanta da wani ƙaramin gyale. Daga yanayin kallon da Ahmad ɗin yake mata, Rana ta gane wankan nata ya masa kyau sosai. Nan kishi mai zafi ya kama Hairana, amma da ta tuna nasihar da Momi ta yi mata, bata bari kishin nata ya fito ba, sai ma ƙirƙiro wani shegen murmushi da ta yi, ta ɗan matsa daga jikin Ahmad ɗin tana cewa, "Ina kwana, Anti Minatu?" Minatu ta yi mata wani shegen kallo ta ƙasa, irin wannan kallon sai wanda aka yi domin sa ne yake ganewa. Sai da ta zauna sannan ta ɗan daƙile ta amsa da lafiya. Hairana ta ce a ranta, "Banza, ƙaramar 'yar iska, za ki gane baki da wayo ne." Ahmad dai kallon sa yayi cikin kulawa ya ce da Minatu, "Ga ƙanwarki Hairana nan, ina son ku yi zama na amana da ƙaunar juna. Ban aure ta don na bakanta miki rai ba ko kuma don bana son ki ba. Na aure ta ne kawai don ina son ta, ina son na yi rayuwa da ita kamar yadda nake so na yi da ke. Ina son ki riƙe girmanki, ba na son na ji wani abu ya ɓullo daga gare ki, hakan ba zai min daɗi ba. Ina fatan kin ji ni." Dama ba kallonsa take ba, don haka juyawa ta yi ta kalle shi ta ce, "Na ji, insha Allah zan bi umarninka, na gode." Shine abin da ya ce a taƙaice, sannan ya mai da kallonsa ga Hairana ya ci gaba da cewa, "Ke ce karama, ina son ki bi antinki don ina son samun nutsuwa da kwanciyar hankali a gidana. Ba na son tashin hankali. Duk abin da ta ce miki ki to ki, in dai wannan abun ba saɓon Allah ba ne. Babu wacce ba na so a cikin ku, duk ina son ku. Don Allah ku taimake ni ku bani farin ciki a cikin gidana. Duk wacce ta san ba za ta zauna lafiya da ni a cikin ku ba, ta gaya min tun yanzu, tun kan tafiya ta yi nisa, don ni fata nake na yi rayuwa da ku har a gidan aljanna." Kallonsa kaɗan Hairana ta yi da cewa, "Ina son ka, my blood, kuma insha Allah ba zan kawo maka matsala a gidanka ba. Zan bi Anti Minatu Idan har ta yadda ita ɗin anti ce a gare ni. Murmushi ya yi da ɗauke kallonsa daga kan Hairana ya maida shi kan Minatu da cewa, to kin ji abin da ta ce. Murmushin ita ma Minatu ta yi da faɗin, babu komai, insha Allah ba kai ba kama mu da laifin bata ma juna. Ya ce, madalla, yanzu kwana nawa nawa ke ganin za mu tsara na kwanan kowace a cikin ku? Ya faɗi hakan da kafe Minatu da ido. Aiko cikin wani hali ta ce, kwana biyu. Ya ce, good, idan na gama kwanaki na a ɗakin baby zan zo ɗakin ki na kwana 2, sannan na koma nata na yi biyu. Hakan shi kike nufi ko? Ta ce hakan yayi. Ya ce, to batun abinci, za ku haɗu ku dinga yi tare ko kowa zai dinga yin nasa? Cikin sauri ta ce, no, kowa ya yi nasa. Shiru Ahmad ya yi, ya so su dinga yi tare, hakan zai ƙara haɗin kansu. Sai ya mai da kallonsa ga Hairana ya ce, kin ji me ta ce? Kina ganin hakan ya yi miki? Cikin sauri ita ma ta ce ya yi sosai. Jin hakan ya sa shi cewa, to alhamdulillah, mu yi fatiha da salati ga Annabi Muhammadu, Allah ya albarkaci rayuwar auren namu. Nan suka yi, Minatu ta tashi ta bar su a nan. Ahmad na ganin hakan ya rungume Hairana yana cewa, na fa san ki da fitina bibina, don Allah ki taimake ni kar ki ja antinki da faɗa, wallahi ina son rayuwa da ke. Ta ce, to my blood, insha Allah ba ni ba neman ta da faɗa. Ya ce, yawwa bibina. A yanda rayuwar tasu take tafiya, Hairana ba ta shiga harkar Minatu, ita ko gaisa ba ta yadda ta haɗa ta da ita, don magana ta gaskiya ba ta son ta, ba ta kuma ƙaunarta. Hakan ya sa Minatu ta ji daɗi sosai da yanda Hairana ba ta zuwa inda take, don ita ma kanta ta tsane ta, kuma tsanar da take wa Hairana mummuna ce, ba ta son ganin ta ko kallon sashinta ta yi ranta soyewa yake. Gashi maganin da bokan momin nasu ya bata ya ce ta bari sai bayan sati 2 da tarewar Hairana ta fara amfani da shi, ta yi amfani da shi daidai yadda ya ce mata. Amma shiru, a cewarsa ya ce daga ta fara amfani da maganin wasu ƙuraje za su feso wa Hairana a jiki. Kawai ta daidaici ƙarfe 2n dare tare da gaushinta ta saka maganin a ciki, tana ambatan sunan Hairana, ta yi haka na kwana 3, za ta ga fata jikinta ta ɓaci, za ta dinga fitar da ƙuraje masu wani irin wari wanda zai hana Ahmad ɗin zuwa inda take, kuma duk maganin duniya da za ta sha ba zai warkar da ita ba. Haka Ahmad ɗin zai gaji da ita ya rabu da ita. Amma ta yi hakan sai dai shiru take ji, don duk lokacin da Hairana ta rako Ahmad ɗin zuwa mota don rakiya, Minatu na leƙawa ta windanta ta ƙare ma fata Hairana kallo, tas take ganin ta abin gwanin ban sha'awa, don sai wani ƙara kyau take irin na amarcin nan. Wannan abu ya tada hankalin Minatu, musamman idan ta tuna waɗanda suka kashe don samun maganin. Haka ta kira momin ta gaya mata. Aiko da momi ta koma wajen bokan, ce mata kar ta damu, ƙarfin addu'a da Hairana take yi ne yasa aikin har yanzu bai kama ta ba, amma a hankali zai kama ta. Ita dai ta zuba ido ta yi haƙuri, za su ga sun fara fito mata. Mummy na gaya Minatu haka hankalinta ya kwanta tare da ƙara saka ma Hairana ido. Gaskiyar bokan ne, Hairana ba ta wasa da addu'a. Ta imani addu'a tana kare mutum ta kowace hanya, don idan ta yi tana jin ta cikin nutsuwa tare da samun farin cikin ruhi da na zuciya. Ba taɓa ma tunanin akwai mutumin da ya riƙe addu'a har maƙiyansa suka ci galaba a kansa ba. Ba ta wasa da lokacin ibadarta, sannan ba ta wasa da gaya ma Allah buƙatarta. Sabir yana jin daɗin rayuwa da Ramlat kuma don ta yi masa 100%. Soyayya tsakanin Hisham da Nuwaira abin ƙara bunƙasa yake, son junansu suke kamar me. Duk sun bi sun ishi momi, don yanzu ta daina mamakin su. Dan jan kunnen da ta yi wa su Nuwaira tun lokacin Hairana da Ramlat akan kan su dinga tsaya da samarin nasu. To a yanzu Nuwaira ta manta da faɗan momi, shi ma Hisham ya manta da yanda suka yi da momin, zuwa suke wajen shakatawar gidan su ta soyayyarsu. Hannatu dai girgiza kai kawai take idan ta gansu. Haka ta je ta ba momi baki kan karta zargin Nuwaira, fitina tana ga Hisham. Momi ta murmushi ta ce ta sani ai. Hasina ta je ta banko wani asirinta akan Nuwaira da Hisham, amma zai fara aiki ne ranar daren farkon su. Mu je zuwa masu sauraro, mu gani shin ko asirin nan zai aiki a ranar daren farko na Hisham da Nuwaira. To anan ne zamu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda zamu dora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.